To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Arewa Mafarka wanda ke zama ku daga nan sashen Hausa na gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahya Hassan Iyatawa, ni ke gabatar da wannan shiri na Arewa a Farka. An kirkiro da wannan shiri ne don wayar da kan al'ummar yankin arewacin Najeriya da faɗakar da su akan ƙalubale da matsalolin da yankin ke fuskanta. Alhaji Musa Kurra Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjon kadarorin Najeriya, shi ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri. Kai tsaye kuma a cikin shirin ina tare da Dr. Girma Kari, wanda ɗan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, da za mu duba matsalar tsaro da ta addabi yankin arewacin Najeriya wanda har kawai yanzu ta kici ta cinyewa. Dr. Girma Kyari, muna maka barka da shigo a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, ka barka dai.
To kada ku manta kuma masu kallo, a rabin wannan shiri za mu buɗe layukan waya wanda kuma za ku shigo ciki ku ba da gudunmuku akan yadda za a gudu tare a tsira tare. Dakta, kai tsaye mu shiga cikin maudu'in wato wannan shiri, inda za mu fara da matsalar tsaro. A iya nazarin da kake yi, ko a satin nan mun ga yadda a karamar hukumar Kankara ta jihar Katsina aka kira wani gagarumin dan bindiga wanda ake nema ma ruwa a jallo, hukumar tsaro ke neman shi ruwa a jallo, amma aka yi zaman sulhu da shi. Bayan an sha yin irin wannan zaman sulhu ba a samu bai haifar da ɗan ido ba. Me yasa kake ganin matsalar tsaro ta ki ta ki cinyewa a yankin arewacin Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abin da yake faruwa shine shi wannan arewacin Najeriya, arewa mun san ko da yake arewa ne, amma kuma ka san jihohi 19 ne. A cikin jihohi 19 nan, kowane jiha tana da dabi'u, al'adu daban-daban. Misali yanzu abin da za ka yi ka samu nasara a Kwara State, in ka yi dabarbaru da
A Yobe.
A Yobe ko Borno ko Adamawa, ba za ka samu nasara ba. To abin da yake faruwa shine wannan na ɗaya kenan. Na biyu, su gwamnoni abin da suka kasa gane shine a cikin gwamnoni 19 nan ba ɗaya ko biyu a cikinsu wanda ya zauna da mutanensa, ya tambaye mutanensa wani hanya za mu bi.
Amma dakta, Gwamnan jiha ne ke da haƙƙin tabbatar da tsaro a jiha ko kuma hukumar gwamnatin tarayya? Hukumar gwamnatin tarayya, kamar yadda gwamnan ke cewa ba su da soja, ba su da ɗan sanda, su za mu zarga da har yanzu matsalar tsaro take ci ta cikin arewacin Najeriya ko dai shugaban ƙasa?
Ka tuna me ya faru a Maiduguri, a Borno State. Ai a jihar Borno State me ya faru a lokacin Boko Haram? Lokacin da Boko Haram suna cikin Maiduguri, sojoji ne suka kore su ko polisawa ne suka kore su? 'Yan sanda ne fa, kato mai gora ne fa, su ne fa suka kore Boko Haram a cikin Maiduguri. Shine aka samu zaman lafiya har yau, har zuwa gobe.
A cikin ƙwaryar birnin Maiduguri.
A cikin Maiduguri, cikin Maiduguri. Hatta ma haka kuma aka yi a wayansu local government. Haka masu 'yan gora suka doka gora kafin nan aka kore wayannan 'yan Boko Haram ne suka koma irin su jeji kamar Sambisa, su Tumbuktu da ina. To abin da yake faruwa shine fa ya kamata ka gane gwamnati na federal akwai abin da ya kamata shi ma ya yi, akwai state da local government akwai abubuwan da ya kamata su yi. Abin da ake ce mishi da turanci, dole sai an yi forming synergy kafin nan a samu hanyar da za a magance wannan.
To amma dakta, yadda ka lissafo gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi, akwai wanda babu ne daga ciki tsawon shekaru sha nawa? Kamar kai da kai daga jihar Borno, Boko Haram ɗin nan kusan tsawon shekara 15 an ga za a yi maganinta. Akwai wata hukuma da babu ne? An waye gari ne a jihar Borno ba ciyaman na karamar hukuma, ko ba gwamna a jihar Borno, ko kuma a ce ba shugaban kasa a Najeriya da za a haɗu kamar yadda ka ce a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi maganin wannan matsalar tsaro?
To ai abin da ke faruwa din, gwamnoni sun ba ma camomin din dama ne su yi. Ka tuna fa akwai joint account, allocation. Yawanci arewa nan kuɗin baya shiga account nasu, ba sa samu directly chamomin. In chairman na local government in bai samu kuɗi direct ba, ya zai yayi aiki? Kudi ne fa wanda an ba su ne fa saboda su sun fi kusa da tare da sun fi kusa Al'umma fiye da gwamnoni.
al'umma.
Ka tuna fa a Najeriya fa muna da local government 774. Wayannan local government nan dukansu in suna da isasshen kuɗi, in an ce su yi maganin da ake cikin matsaloli da ake cikin na tsaro nan, su za su yi magance fiye da state. State din ba 36 ba ne kawai? To abin da ake duba kuma ba a ba su dama ba ne. Daman da nake magana a nan, A ba su isasshen kuɗi. Kuɗin da ake ba su nan, ya bari kuɗi gwamnonin su bar kuɗin nan ya je account ɗinsu a su da mutane su kuma su ma kuma su zauna. Kuma abu na biyu kuma shine gwamnonin ba sa ba ma mutanen abin da ake ce musu stakeholder dama a zauna a tattauna, ni abin da yake damun mu nan, ya wani irin hanya za mu bi ba haka. Misali, zan baka example guda ɗaya, abin da ya faru a wani local government, Bama local government. Bama local government nan, kowa ya san irin matsalolin da aka shiga aka fita a lokacin da Boko Haram sun karɓi garin. Garin ta zauna wajen wata 7 da wani abu, da irin su Gwoza, su Damboa nan duk an karɓa. Daga baya ne sojoji an yi liberating aka abu nan. To gwamna na Borno ya tashi a lokaci ɗaya ya hana sayar da mai a filling station na garin. Amma in ka je Gwoza ana sayar da mai, in ka zo Konduga da kuma Maiduguri ana sayar da mai a filling station. To a nan ya kai shekara ɗaya da wani abu, kawai dare ɗaya ya ce a hana sayarwa. Har yanzu mutane ba su san dalilan da ya sa aka ce eh fa, me ya sa aka hana, ba wanda ya sani. Ba gwamnati ba ta fita ta bayyana mutane ba. Yanzu in ka je ba ma
To amma ba a gani kamar 'yan Boko Haram suna sayan man suna shiga da shi?
Ana ai haka din ana fada tun da ma ana fada, tun lokacin da ma ana magana ana fada ai. To ai in ka bi hanyar da ai yanzu ba Boko Haram ne da aka hana mai din, mutanen Boko Haram ba sa kawo hari ne? Suna kawo hari ai a lokacin ka tuna a cikin
Kana nufin hana sayar da mai an kuntata mu wa'annan ƙananan hukumun ne, matakin bai haifar da ɗa mai ido ba?
Bai haifar da da mai ido ba. Abin da ya sa yanzu an kaje karamar hukumar Bama fa, mai da zaka tafi da ya kamata ka san cewa mai da zai koma da kai ba. To wannan yana mayar da abubuwa baya ne ko kuwa zuwa gaba?
Abu kamar jirgin sama sai da return ticket kenan.
Sai da return ticket kenan. Mai naka da zaka tafi da shi ya kamata ka tabbatar cewa da shi In ba ka ban kaje ka maka, to ina ka samu mai?
Zai return. To amma dakta, ka yi wata magana guda ɗaya mai muhimmanci. Ka ce abin da aka yi a jihar Kwara kila ba lalle Yobe ta yi shi ba ta samu nasara kan matsalar tsaro.
Haka.
Mu ɗauki arewa ta yamma. A ina ga abin da Katsina ta yi ta samu nasara, Sokoto ma za ta iya yin shi, Zamfara za ta iya yin shi, Kebbi za ta iya yin shi.
Haka.
Me yasa ga wannan yanki har yanzu, arewa masu ta yamma kacokam, har yanzu an gaza samun matsala kan yadda za a magance matsalar tsaro?
Shine fa ka san abin da yake faruwa, akwai dabarun da aka same ta a ta United Nation, aka ce wannan fa yanzu Eh, yanzu abin da ake cewa, abin da ake ce mishi problem solving skill da Hausa, da Turanci problem solving skill.
Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ita ce dabarun magance al'amura na yau da kullum.
Dabarun magance matsaloli.
Ita ce fa musamman, ita ce number one skill da ake duba a duniya yanzu. In ka samu matsaloli, wani hanya zaka bi kai solving wannan matsala, hanya wani hanya zaka bi ka abin nan, shi da fa abin da ake buƙata yanzu. To abin da nake ga maka nan, wayannan gwamnoni nan na wayannan jihohin da ka lissafa yanzu duka fa sun ɗauki matsalan kamar matsaloli na nasu na kansu na gidansu ne. Ba su bayyana ma mutane fa cewa fa wannan abin da muke ciki fa na jama'a ne fa. Mu ya za mu zo na mu tattauna, ya za mu zauna mu fahimci juna, ya za mu zauna mu yi addressing wannan problems din? Ba haka fa. Kawai gwamna dare ɗaya yana bacci ya ce a in na haka haka zai yi, kawai washe gare ce ku yi haka, ku yi haka, ku yi haka. To ina za a samu matsala? Ibin ka tana fa resolution 1325 na United Nations Security Council resolution 1325, abin da ya faɗa fa ya ce a buɗe a zauna a tattauna, a kawo kowane matasa, mata, dattijai, 'yan kasuwa wanda suke cikin gwamnati duka su zo a zauna akan teburi, a duba wani irin hanya za a bi, mene matsalan da fari, ga matsalolin, to wani hanya za a bi. Gwamnati ta tambaye mutane, an kasa yin haka. To ina za a samu solution? An kasa yin haka kwata-kwata. Ko Security Council meeting da ake yi, ko security summit da ake yi, ai an yi taro a Katsina na sani. A ina aka yi? A cikin Government House aka yi. Mutane nawa suke da access na Government House?
Kila sai 'yan gwamnati kawai.
Yan gwamnati za su zo. In sun zo kuma, wanda za a ba su dama su yi magana an cancanta, an sani wanda zai ga musu gaskiya ba ne. An yi a Maiduguri kuma a ina aka yi? A cikin Government House aka yi. To ya kamata a buɗe hanyar ma mutane talakoki, matasa, mata da kuma 'yan kasuwa su samu albarka baki su tofa gafa hanyar da za a yi.
To a gurguje dakta, game da wannan rawar da gwamnoni ke taka wajen magance, kana ganin gwamnonin nan sun yi ma yankin riƙon sakainar kashi ko ba ka gamsu da rawar da suke taka ba wajen tafiyar da al'amuran jihohinsu baki ɗaya na arewacin Najeriya?
Gaskiya In ta ni ne kam, a cikin gwamnoni 19 nan, ba wani gwamnan da aka ce a cikin scorecard nashi, in terms of security, wanda aka basa 50%. Babu, babu shi kwata-kwata.
Ko gwamnan Zulum ɗin da ake gani yana ta kai kawo na jihar ka?
To, gwamnan Zulum ba shi ba ne ya hana mai ma mutane ba ma? Ba a sayar da mai. Kuma gashi nan ana a wata rana sai kai mutane bar su a kashe mutane, ya je kuma ku yi haƙuri. Haka ake yi. Ya kamata ai ba shi kadai ba ne zai yi. Ya kamata kwamishinoni nashi da camomi nashi da mutanen da suke aiki tare duka, ya kamata abin da ya kamata shi zai, ya kamata su ma ya kamata su koya, ya kamata su yi abin da ake ce mentorship. In ma yana gani ba za su iya ba, ya kamata a yi musu training na musamman. Ya kira mutanen da ya kamata a musu training ma mutane, to saboda ya ɗauke su aiki, su ne kwamishinoni nasu, shi ne camomi kuma advisors na, ya kira su a zauna a yi musu training. Shi kare fa yana Dambuwa, gobe yana Bama, jibiyar Abadam. In shi bai tafi ba, ba da ba da kayan abin nan ba. Yana gani kamar kowa ma in an ba da kayan nan ba za ba ma sauran mutanen ba. Ai ba haka.
Gwamnati ta fi ƙarfin mutum ɗaya.
Gwamnati ta fi ƙarfin mutum ɗaya. Abin da ya kamata ya shine ya ba su trust, ya amince da su, tunda shi ne fa ya ɗauke su kwamishinoni, shi ne ya ba su camomi na local government fa, shi ne ya ɗauki ka advisor, ya baka trust. Abin da shi ya kamata ya yi, kai ma ya kamata ka yi.
Kuma kamar Kamar yadda a matakin tarayya akwai hukuma ta NEMA, a jiha akwai irin SEMA, State Emergency Management Agency.
tun da ya baka aikin yi. Duka suna nan.
A ƙananan hukumomi ma duk suna nan.
To amma fa kayan abinci tallafi fa shi gwamna shi ne ke rabawa. Ga SEMA, ga kuma akwai irin duka, akwai NEMA, akwai SEMA, akwai kuma RRR reconstructions, akwai dai SA na RR, SA na abu na SA, duka akwai. Amma akwai chairman na local government ɗin kaji da kuma councillors nashi akwai kuma, amma fa ina ba su ba ne. Aiki zai mashi yawa, kuma dole shi mutum da ne mutum da ba zai yi ba. Saboda haka abin da ya kamata ya yi a irin wannan, ya yi building abin nan trust a tsakanin su.
Amma dakta,
ba su dama a fita a yi wannan aikin, ko yana nan ko baya nan ake tafi. Kuma in mutum bai yi aiki daidai ba, a nan zai ɗauki mataki, ko ya sallame shi, ko matakin da ya kamata ya yi. A nan mutane za su san cewa ba eh fa kowa yana aikin shi. A nan kuma za a gane abin nan din. Amma irin aikin security mutum da ba zai yiwu ba.
To dakta, kamar wannan jihohin na arewa maso yamma, Katsina da Sokoto da Zamfara da Kebbi, abu ne kamar guda ɗaya wanda ya kamata a ce kuma menene sun hada sun yi containing wannan matsala baki ɗaya. Amma ya kake kallon irin kai da kawo da rawar da suke takawa? Sun ka gamsu su ma da yadda suke, koko dai ba ka gamsu da yadda suka yi?
Ai akwai abu ɗaya da suka yi, abin da ake ce mishi Security Trust Fund. Ba an yi launching kwanan nan ba? Har sun fara tara kuɗi. To ai ba kuɗin ba ne, jama'a ke nema. Abin da suka yi ina yana da kyau. Sun zo sun taru suka ce a tara kuɗi a buɗe asusun inda
Wanda Arewa Security Trust Fund.
Wanda gidauniyar tara kuɗi na arewa na jihohi na 19.
Gidauniyar tara kuɗi ta magance matsalar tsaro. Magance.
Wannan yana da kyau, amma wani irin hanya za su bi su magance wannan matsalolin ta amfani da wannan kuɗin da ake tarawa? Shine abin da inda ake samun matsalolin kenan.
To ba a gani zaman da aka yi ba tara kuɗin ba, kila an gayyato wasu masana ƙwararru da ake ganin sun kai ƙololuwa kan abin da ya shafi tsaro. Idan ka duba waɗanda aka sa 'yan kwamiti na wannan gidauniya, akwai duk wani wanda kai ƙololuwa a aikin tsaro a Najeriya. A arewa za ka ga wani tsohon sufeta janar na 'yan sanda, wani tsohon shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa, wani tsohon hukumar farin kaya, wani ma ya yi chief of staff, duka ba ya an kai ƙololuwa da su aka tattaro. Ba ganin kila yanzu wannan gidauniya da aka kafa za su hito suna da dabarun, suna da ƙwarewa da za su ce ga modalities yadda za a bi a magance wannan matsala?
In ka duba kwamiti din, wayannan duk mutanen gwamnati ne wanda ba sa gaya ma mutanen, ba sa gaya ma gwamnati gaskiya. Saboda me? Tsoro kar a kasa sa su irin wayannan kwamiti a zuwa gaba. Shi yasa.
Amma an ce tsohon sufeta janar na 'yan sanda.
Haka ne.
Shi ma tsohon kamar Faruk Yahaya, tsohon shugaban rundunar soji ta kasa baki ɗaya, shi ma duk an ce duk suna haɗe da gwamnati koko dai.
Ai abin da yake faruwa a kasan nan shine ai mutane ba sa tawakkali. Allah ne ke yin komai, wannan an manta. Amma abin da suke dubawa, a'a, wani ne ya sani kwamiti, wannan kwamitin da aka sani nan fa in na faɗa gaskiya nan gaba ba da sani ba. Shi ne abin da ake dubawa. Sun manta cewa fa Allah ne ke yin komai. Amma abin da yake faruwa shine in ka duba a cikin wannan kwamiti din, Kamar inda ka faɗa, in ka gani suna da profile mai kyau, Inspector General Police, retired colonel da duk suna ciki.
Chief of Army Staff.
Chief of Army Staff duk suna ciki. Amma ka duba, in ka duba akwai victim wanda wayannan abubuwan yake samun shi o ya same shi a baya. Abin da mutanen United Nations ta faɗa kenan, abin da
Majalisar Ɗinkin Duniya.
United Nations Security Council resolution ya faɗa kenan. In za a yi kwamiti ko za a yi wani abu, Eh, a kawo victims.
Hukumar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ka kawo wani matasa wanda an yi kidnapping nashi, da kyar ya kwashe kan karɓa. Ka kawo wata matan da an yi kidnapping nata da kyar. Ka kawo wata matan da ta je ta aihu a wurin, yaron kuma ya girma.
Kila ta shafa wata 6 wajen 'yan bindiga.
Ku sa su a cikin kwamitin nan, za ku ji bayani kala-kala, basi kala-kala. An yi haka ne? Sai a sa manyan mutane a guga kaya, a zo a yi magana a gidan TV da rediyo. Abin da za su yi magana ba shi ba ne za su yi. Mu abin da muke so shine a kawo mutanen da victims wanda ya affecting nasu, a kawo wanda an harbe shi da kyar ya tashi, ya samu sauƙi ya tashi, wanda Boko Haram ya harbe shi a gani ko kidnapping da bandit sun abin nan din shi.
To dakta, ka yi
Ko kuwa wani direba yana kan tafiya an harbe shi, an kashe mutane a cikin motansa, ba sau guda sau biyu ba.
Ya tsira da
A kawo shi cikin kwamitin din, za a ji basi kala kala. To irin wayan nan in an kawo fa, su za su ga maka wayansu abubuwa da kai baka sani ba, kuma kai ba da ka sani ba, because kai baka tare da abubuwa da inda abin yake faruwa. Wayannan mutanen da ka irgan nan ba su kila su ba wani wanda ya ga Boko Haram ko bandit da bindiga ma yana kore wani mutum.
To dakta, ka kawo batun cewa 'yan ƙato da gora, 'yan sa kai su suka kori 'yan Boko Haram daga kwarar birnin Maiduguri har aka samu zaman lafiya.
Haka.
Wani yana cewa kana goyon bayan a kafa 'yan sandan jihohi, ko kowace irin fahimta kake da ita game da duk maganar da ake an amince da ƙuduri na kafa 'yan sandan jihohi? Ya haka da matsala za su taimaka wajen magance wannan matsala ta tsaro idan an kafa su, ko ta wace hanya, ta wace huska kake kallon wannan abu?
Aikata da fa lokacin da 'yan gora ina suka kore Boko Haram a cikin Maiduguri, Bala ne ya fara. Shi Bala nan a Hausari a inda ya fara a lokacin da gaske suke yi. Gwamnati suka ce fa wannan abu bai kamata a bar ma gwamnati ba. Boko Haram ya zo da bindiga yana suka kashe, an kama shi. Suka ce ba ma wannan mu ɗauka gora. A haka aka fara har aka kore su a cikin gari suka fita. To amma yanzu 'yan goran yawanci gwamnati ba ta ba su abin da ya kamata a ba su. A baka 20,000, me zai maka na wata ɗaya?
Ai dakta, Mun bi batun 'yan gora, an zo a mai da shirin a hukumance, abin da bature ke cin officially. In an yi 'yan sandan jihohi, suna da tsari na albashi, suna da tsari na fansho, suna da tsari na komi wanda za su ce za mu iya sadaukar da rayuwarmu da al'ummar jihar mu. Me ya fahimta ka ga 'yan sandan jihohi? Za su taimaka wajen magance matsalar tsaro?
Magana State police, kaga state police yana da kyau, because abin da ya faru, in ka je America akwai state police America, Los Angeles, abin California police akwai. Abin da yake faruwa, akwai sheriff, akwai police kala, security agencies kala kala. A Nigeria tsoron mutanen da ba sa son state police shine fa kar gwamnoni su yi amfani da state police su ji ma mutane ma rauni ma mutane.
A ce an kafa state police don magance matsalar tsaro, sun zama kuma suna farautar wasu.
Kuma ya fara amfani da su Siyasa, farautar mutane da ba sa bata. Ka duba irin wannan tsoron da suke ji yanzu haka. Ai akwai ana abusing human right na mutane, right na mutum. Mutum bai isa ya yi magana, musamman matasa. Mutum matasa in su yi magana abu a gidan rediyo ko gidan TV ko TikTok nasu ko wani account nasu, a zuwa kama su. Yawanci maganar da suke ina akan hanya yake, ba zaki suke yi ba, suna fada ne abin da suka gani. Suna fada
To kai ma dakta, kana da wannan tsoron da mutane ke da shi idan an kafa 'yan sandan jihohi za su zama gwamnonin jihohi suna amfani da su wajen taushe wa 'yan adawa baki, ko duk wani wanda ke da son bayyana ra'ayin shi ya bayyana a matakin jiha?
Ai ba ni ba ne, duka mutane. In kai dai kana fada gaskiya ne, dole ka ji tsoro. Abin da ya sa shine ai yanzu haka ma federal police ma ai gwamnati suna amfani da shi. Za ga wani commissioner an daga shi, sai a kawo shi, a je a kashe kuɗi a saka mai da shi, ko kuwa su je su samu inspector general police a ce a mu fa wane muke so aka mana a sai police commissioner. Me yasa? Saboda in an kawo police commissioner din, duk abin da suka fada shi zai yi. Balle a ce police na jihohi wanda su ne suke biya, su ne za su yi appointing commissioner.
Asusun jiha.
Da asusun jiha za su biya, kuma su ne su yi appointing police commissioner nan. House of Assembly ta baya ta yi screen a release appointment.
In ya zama haka, kana gani abin zai yi kyau? Mutane sun fada da dama, mutane da dama sun fada cewa eh, a ba yanzu ba ne, lokaci bai yi ba da za a kawo na state police. Amma kuma mutane suna gani fa eh, rashin tsoron da muka shiga nan ya kamata a samu state police, because state police din mutane ne na anguwa, na gari, wanda mun san juna, wanda sun san juna, wanda sun san kowa da kowa. Yanzu federal police, in ka ɗauke shi daga Benue, in ka kai shi Kaduna, wanda bai taba zuwa ba kila, ka kai shi a cikin Kaduna, ka kai shi Zaria, ka ajiye shi, ba wanda ya sani. To ina zai yi amfani da abin da ake ce mishi information sharing, intelligence, abin nan ina zai yi?
Ina zai samu?
Zai samu Ya yi amfani da shi.
ya yi amfani da shi.
Mutane sun gashi ma a ce a wannan ba mu san shi ba, suna guduwan shi, shi ma yana guduwan mutane, a wannan mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ne, bai sani ba. Amma wayannan mutane wanda sun san gidanka, sun san gidana, sun san gidan wane, sun san mahaifinka, sun san yaranka. A cikin yaranka wanda ke da laifi yana shan ƙwaya sun sani, wanda ba shan ƙwaya sun sani. Ka gane ko? Abin yana da kyau, amma za a yi amfani da shi a fuskar da aka kawo shi ko dai ba za a yi ba, shine magana fa, shine abin da ya kawo cece kuce a cikin state police.
Shirin Arewa a Farka ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tana da Dr. Girema Kyari, wanda ka cokan muka mai da hankali kan matsalar tsaron da ta shafi arewacin Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo kuma za mu buɗe layukan wayar mu, kuma ku shigo cikin shirin domin ba da gudunmuku akan yadda za a gudu tare a tsira tare. Kada a manta dai an kirkiro da wannan shirin ne don wayar da kan al'umma arewacin Najeriya. Kafin shirin ci gaba, ku dakace mu, muna dawowa. To madalla, barkamar dawowa a shirin na Arewa a Farka, wanda wannan shiri ya mai da hankali ne kacokan kan matsaloli da suka addabi arewacin Najeriya. Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjan kadarorin Najeriya, shi ya ɗauki nauyi na gabatar da wannan shiri, ya ce a wayar da kan al'umma arewa kan matsaloli da suka addabi yankin kuma suka kici suka cincinyewa. A yau cikin shirin mun mai da hankali kacokan kan matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya a shafin farko, yayin da kuma yanzu za mu mai da hankali kan yadda gwamnonin jihohi ke amfani da ƙarfin iko wajen toshe bakin adawa. Yanzu haka kuma mun buɗe layukan waya mu, kuma za ku iya shigowa cikin shirin ku ba da gudunmuku. Dr. Girema Kyari, kai tsaye ka duba irin yadda kamar gwamnonin jihohi ke amfani da ikon da ya wuce kima, kamar yadda ka ce ko da abin da ya shafi tattaunawa kan matsalar tsaron nan sai a ce an shige gidan gwamnati ana tattauna kan matsala da ta shafi jiha baki ɗaya, wanda kuma in mutum ya shiga gidan gwamnati bai da ikon faɗin gaskiya abin da ke ƙasa, kila sai dai ra'ayin da hukuma ke so. Me yasa kake ganin gwamnonin jihohi na amfani da iko fiye da kima, musamman ma kamar a jihar da ka fito?
In ka duba dama abin da yake faruwa, dama abin da kaga ita tsoron da ake nema, ana neman zaman lafiya. To zaman lafiya da ake nema nan, in kuma suna haka ne, ina za a samu zaman lafiya? Abin da ake ce mishi shi yasa ba a samu zaman lafiya ba. Duk inda ake ce an samu zaman lafiya, ko Maiduguri ne ake ce an samu zaman lafiya, ba zaman lafiya. Me yasa nake haka? Zaman lafiya da ake ce mishi grave peace, wato zaman lafiya ne wanda kai da kanka hankalinka bai kwanta ba, kana gani fa kana cikin fargaba. Shine abin da ake ce mishi da turanci grave peace. Wannan siyasa mutane ba za su iya su yi magana abin da suka gani ba daidai ba ne, ba sa iya magana. To yin haka din yana kawo rashin samun solutions a wannan problem na insecurity da ke faruwa. Ko ka ga wani mutum da bindiga, ko kuwa ka ga wani mutum na gwamnati yana yi abu ba daidai ba ne, so da kake ji kar ka yi magana, a zo a kama ka a gidanka. In an kama ka kuma ba wanda zai karɓe ka. So an riga su gwamnoni suna nema a samu zaman lafiya a Katsina, a Sokoto, a Kebbi, in ka zo Borno, Adamawa, Taraba, Bauchi, Yobe, ana so a samu zaman lafiya. To zaman lafiya nan ba za a same shi haka ba sai mutane hankali su ya kwanta. Mutum zai iya a cikin gidan shi yana fargaba, gashi nan ya ga abu a kauye, wani abu ya faru, wanda in ya zo ya ba gama sojoji ko mutanen gwamnati haka wanda ya yi sharing information nan, yana gani kamar fa za a kama shi. To ina za a samu solution na problems nan? Ai kuma ka san cewa akwai matsala. To sai gwamnoni da kansu za su buɗe kofansu su gama mutane fa a yi haƙuri, kuma zama za a yi, a zaman da za a yi ne za a gama mutane cewa fa in kun ga abin da ya kamata ku fada, ku zo ku same mu, ga layin mu, ga haka ake yi. Na tuna akwai lokacin da Maina Ma'aji Lawan yana zama da mutane, yana hira da mutanen jaridu a lokacin yana 1992, 1993.
Kafin a yi a toppling government din, akwai zai zauna a government house, 'yan jaridu su zo a yi magana akan irin wayannan abubuwa, abin da ya shafi jiya. Kuma mutane za su kira su yi mishi gashi, wani za su aika takarda, wani abu, a yi magana kuma ya doki mataki a kai. Abin da ake ce mishi People's Forum. Wayannan duka yanzu babu. Ba a ba ma mutane dama, ba saman talakoki da mutanen gwamnati tsakanin su akwai nisa. Wannan gap din shi ya sa ba sa son mutanen su faɗi abin da ya kamata, gudunmawa da suke ya kamata su bayar a samu solution.
Amma Dakta, kamar a matakin gwamnatin tarayya, in ka ji an kama wani, za a ga akwai ƙungiyoyi na fararen hula da ƙungiyoyi na kula da take haƙƙin bil'adama duk suna magana. Shi me yasa a matakin jihohi za ka ga kamar gwamnatin jihohi na cin karensu a baka, su kama wanda suke so su kama kuma su ɗaure wanda suke so su ɗaure? Ko kwanakin baya na ji a jihar Katsina akwai wani wanda kawai daga ya ce gwamnati za ta kashe kuɗi ba bisa ka'ida ba, shi ma an kama shi an ɗaure shi. A jihar Borno ko kwanakin baya na ji wani matashi da ya yi magana kan wasu abubuwa, ya ce ga gaskiya abin da ke faruwa, shi ma an kama an ɗaure. Me yasa a matakin jihohi babu irin waɗannan ƙungiyoyi da ke aiki waɗanda suke kula da take haƙƙin bil'adama, wanda za su iya taka ma gwamnonin jihohi birki gaba da yin amfani da ikon da ya wuce ka'ida?
Akwai ƙungiyoyin da, amma yanzu babu. Ni da nake magana nan ma, ai na shiga prison. Me ya kai ni prison? A 2017 na shiga prison. Me ya kai ni prison? Abin da ya kai ni prison, mu 14 aka biyu aka kama. Me ya ne kai prison? Lokacin muka ce lalle tunda an gina Bama, ya kamata mutane su koma gari. Bai kamata su zauna a cikin Maiduguri a cikin IDP camp, su zauna a gidajen da 'yan uwansu kullum suna cikin matsaloli ba. Bai kamata ba. Tunda an buɗe Gwoza, tunda an buɗe wasu ƙaramin local government saka, ya kamata mutane Bama ya kamata a komar da su. To a garin haka akan cewa mu ba za mu yi sai mun koma da kafa za mu koma. A haka muka fita ran Lahadi. Amma ran Lahadi mun kwana gidan a police station. Kwanan mu 3 daga can aka kai mu a prison. Mun yi wata ɗaya a prison.
Ba akwai kotu ba?
An kai mu kotu daga magistrate court an kai mu abin nan. Mun je mun yi wata ɗaya a prison. Wata ɗaya da muka yi nan, mu mun san cewa hakki ba wai sata muka yi ba, ba wai wani muka kashe ba.
Kun faɗi gaskiya.
Mun faɗi gaskiya ne. Gaskiya da muka faɗa, za mu koma garin mu. Mutanen mu suna cikin matsala. Akwai mutanen da suke cikin IDP camp a lokacin. Akwai wani mutum shi makafo ne, baya iya bacci saboda yana da 'ya'ya mata, saboda in dare yayi za a zo a janye a tafi da su a yi lalata da su. Shi fa ya ce fa baya bacci, idon shi biyu haka zai kwana da dare. To wannan guda ɗaya na ga maka irin wannan abubuwa da yawa. To irin wayannan mutanen ya kamata su koma tun da an gama gidajen su koma. Shi da fa suka ce ina a kama ku. Abin da kuka yi nan wayansu ba su fara yi, za mu samu matsaloli. A kulle ku saboda a ji tsoro, mutane su ji tsoro. To kaga abin da yake wannan 2017 kenan. Yanzu haka akwai wanda yana sare saboda ya faɗa maganganu. Wannan magana da ya faɗa ba sai ku kira shi ba ku ce a ina wannan kaga maganan. A tambaye shi. Na tabbatar maka duk mutumin da zai yi magana sai da ya tabbatar cewa magana zai faɗa ɗin gaskiya ne kafin da zai yi magana. Ai ba za ka yi ka ce ga abin da ya faru, ga ka zo in ka yi karya wannan ka yi da kanka ka sani ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ka fita ka yi abin da bai faru ba ne. A'a, wannan ba daidai ba ne. Ba mu ce mutane su yi haka ba, amma akan hakika.
To amma ba inda kuka yi ƙara na take muku haƙƙi da aka yi, Dakta?
Shi yasa nake ga maka ai mutanen ba wanda ba su zo ba. United Nation ne, human rights, me duk wanda sun zo. Sun zo, ba abin da suka yi, takaram da suka yi. Saboda ita gwamnati ta nuna cewa fa ita ko demokradiyya muke yi, ba wani wanda zai taka musu birki. A nan mutane ya kamata su gane, talakoki musamman ya kamata su gane cewa fa su ne masu voting kowa a Najeriya. Abin da ya kama daga shugaban kasa zuwa House Assembly zuwa kansala, sai ka yi voting nashi kafin nan in ya shiga ya maka wannan abin da ya kamata. In kana so sai ka ki ba shi kuriya naka. To wannan abun shine muke samun matsala. Amma to alhamdulillah, mun gode Allah, mun fara samun irin wayannan abin da ya faru a Osun sakarin jihar nan ya nuna cewa mutane sun fara farkawa. To wannan abun da ya faru a Osun ya kamata a ko ina a cikin arewa, a state 19 nan, shi ya kamata su yi a 2027 nan.
Amma Dakta, in ka ce ƙungiyoyi ba su komi, a jiha akwai wanda ake cewa masu ruwa da tsaki ko stakeholders na jiha ko manya-manya manyan 'yan kasuwa wanda kila ba su tsoron gwamnati, Kuma ba su tare da gwamnati, ba su neman komai wajen gwamnati. Me yasa ba ku kai kuka ko a matakin jihohi a ringa kai kuka wajen su ga abin da gwamnati ke wanda ya wuce kima? Kila za su iya ba da wani tallafi a kirawo manya-manyan ƙungiyoyi na duniya masu sa ido kan take haƙƙin bil'adama, ta yadda za a ganin kila an rage wannan ƙarfin iko da gwamnoni ke amfani da shi.
Ai abin da ya sa na gama haka, yawanci mutanen da ka irgan nan sun zama ɗaya da gwamnati. Suna da talaucin zuciya, suna da arziki a hannunsu, amma zuciyarsu ya riga ya talauce. Me yasa ba za su iya su yi abin da ya kamata su yi ba? Tsoro suke ji karfa wannan contract din, supply din a hana mu. Abin da suke da shi za su iya su da iyalansu su ci har su mutu, amma tsoro suke ji fa saboda ba su yi Babu su.
Kada a yi gwamnati babu su.
Abin da yake faruwa kenan. Saboda abin da ya sa kenan, shi yasa kana gani da fari za su ce maka, "Eh, muna goyon bayan ka," amma in ka je ka fara tarko sai su guje ka, ko ka kira su a waya ba za su ɗauka ba, saboda kar a ce ai ni na gani lokacin da aka kama mu, ba kama mu aka yi ba, an kama mu mutane mu 14, 12, 10 aka kama, aka kai su police station headquarters, Police Command Borno State. Muka ce ni da chairman na mun bari mu je mu karɓe su. Dama mun yi irjejeniya da Damian Chukwu, shine police commissioner lokacin. Damian Chukwu mun yi irjejeniya da shi, yanzu ya zo ya su a Kaduna. Mun yi irjejeniya da shi akan cewa fa tun da gashi nan kun hana mu tafiya, kar ku kama mutanen mu. Sai ce ai ba wanda za mu kama, kuma za ku ba mu, kun ce za ku ba mu lokaci kwana 3 mu sake zuwa kuraka mu zuwa Bama ba. Eh, to mu kwana 3 ma mu bari, mu ba ku sati ɗaya ku shiri. Suka ce su police ba za su ya su je Bama ba, za su je da mu zuwa Konduga, Konduga da Konduga zuwa Bama, soja za su kai mu. To hakan da muka yi, to abin da ya sa an gaya musu ya kamata a kama mutanen mu. Mu da muka je mu yi belin din mutanen mu, su kuma aka ce mana ai kuma kuna under arrest. An taɓa yin haka ne?
Daga zuwa neman ceto, neman beli.
Neman ceto, eh.
Ni da sai aka hada da ku.
Aka hada da mu. To mutanen membobin mu da muka fita tare ma wayansu har sun gudu sun bar gari. Me yasa? Saboda kar a kama su. To mu ne an kashe mu ne, an bindige mu ne, ai mun je mun wata ɗaya muka fita. Abin da ya sa nake ga maka haka din, mutane an sa zuciyar mutane tsoro. Duk abin da ka yi za a kore ka, in ma aiki kana yi za a kore ka, in ma kana kasuwanci za a ci nan gaba ba da yi da kai ba. To saboda haka wayannan mutanen, in ma siyasa kana yi, nan gaba siyasan da suke din ba da yi da kai ba. To shi yasa mutane yan arewa ya kamata su farka, su san cewa fa kuriya na hannunsu. Muna cikin demokradiya ne, demokradiya kowa yana da yanci. Ya kamata su farka. Abin da ya faru a Osun jiya, mutane sun je sun taru suka ce fa sai sun ji labarin abin da suka zaban nan fa ya bayyana kafin su bar wurin. Kwana suka yi aure. An taba yi ne haka? Mutane kawai ka je ka yi kuriya kawai sai ka bar wurin ka je inda za ka je. Ai ba haka. Kuma ka ce ai mutanen fatin nan ai ba sa saya akan kuriyansu. Ba maganan mutanen fati ba ne fa. In an zo kuriya fa ba maganan fati ba ne fa. In an zo kuriya, duk wanda kuka yi kuriya ne ya kamata ku saya ku tabbatar da kuriyanku. Wanda kuka zaba din ya kamata shi aka ce shi ya ci. Ba wai ka ce eh mutanen fati manzo mun barku da kuriyanku. In ka haka ba ka cuce kanka ba. Kuma ka zo daga baya ka ce ai ga abin da ya bai maka haka ba, ana haka ne.
To dakta, ɗaya daga cikin kalubalen da wannan yanki ke fuskanta a arewacin Najeriya shine ƙarancin ayyukan yi ko rashin ayyukan yi ga matasa. Me yake ganin ya janyo matsala an gaza magance ƙananan ƙarancin aikin yi ko ma rashin aikin yi ga matasan arewacin Najeriya?
Ai na ga maka abin da yake faruwa a arewa fa. Arewa ba mu da uwa, ba mu da kowa wanda a yanzu haka wanda za a ce eh ya saya o sun saya. Dama me yake faruwa? Ai dama gwamnoni 19 nan da senatoci a kowane state, senatocin nan guda uku uku a cikin 19 nan, da kuma House of Reps nan, su ne manya wanda 'yan arewa suka ce eh fa mu ku ne wakilanmu. Ya kamata su masu fahimci haka su zauna a fuskan wannan. Ya kamata su zauna su ce fa eh wani irin hanya za mu bi. Ka duba ka je Kaduna, in ka je Kaduna yanzu kamfani nawa sun mutu? Ka je abin nan, ka je Kano, kamfani nawa suka mutu? Inda nake a Borno a lokacin wannan vice president Kashim Shettima, His Excellency Kashim Shettima, akwai in kana shiga Maiduguri akwai industrial hubs da ya gina.
Yana ƙarƙashin Ibrahim M. Ali, Injiniya Ibrahim M. Ali. Kuɗin da aka kashe a wurin nan yanzu ya zama wurin ya zama empty, ba coin komai. Zulum da ya zo ma bai amfani da wurin ba kwata-kwata. Kuma Zulum din kashin ai Kashim ne ya kawo shi gwamna. Wurin gashi ya mutu yanzu, ba bayan komai wurin. Kuɗin da aka kashe a wurin. Yanzu a Borno abin da yana ba ma aiki ma matasa shine keke napep. Kuma keke napep nan, ka tuna fa, mutane da suka saya yawanci keke napep a cikin kashi 100 nan, kashi 85% din mutane da suka saya. Wanda gwamnati ta saya bai kai 10% ko 15 13% ba wanda ta ba mutane. Kuma ka sani fa, matasa ne dukka. In ka ga keke napep, ba dattijo ne ke tuka. Mu yawanci matasa shekara 30, 20, 25, 23. Kuma ka sani, kowane keke napep guda ɗaya fa, za ga a kan keke napep guda ɗaya ga mutane matasa ga guda shida ko bakwai. Me suke yi? Wannan da safe ya fara daga ƙarfe 6, za a bashi awa 2. A cikin awa 2 nan, matasan nan fa suna da iyali fa. Kuma ka sani fa, sun yi aure, yawancin sun yi aure, suna da 'ya'ya. In an baka awa 2, a cikin awa 2 nan ka je ka yi nan, ka yi nan, ka buga nan, ka buga nan, ka buga nan.
Ko ka samu ko baka samu ba, cikin awa
A cikin awa 2 nan, in ka samu abin nan dan dubun ka ɗaya, sai ka je ka saya abinci ma iyalinka, sai kuma ka zo a kan layi ka jira, sai na biyu ya ɗauka shi ma. Shi yasa mutane suna magana ai keke na sai ya gan shi a tashan Bama, sai ya gan shi a Baga Road, sai ya gan shi a Borno State University a hanyar mai Kano, sai ya gan shi kuma can hanyar Biu, saboda yayi nan yayi nan yana neman mutane. Su shida nan haka suke riƙe iyalensu. ko Biyar haka suke riƙe iyalensu.
Keke guda.
Su matasan su da kansu, wani kai da ka siya mashin din, kai ka san cewa me za ka maka a kwana ɗaya ko a wata. Su wannan su san sani, su a tsakanin su suna taimaka ma yan uwansu matasa cewa fa eh, abin da ya kamata a yi wannan bai da aikin yi, bari mu taimaka mishi. To a haka fa an samu musu ido, an lalle sai an biya tax. In baka biya tax ba, su da abin nan botuma suna ta haka, suna ta rikici kullum. Ba wani kuma tallafi wanda gwamnati a wannan fa abin da suke yin nan fa ya kamata mu taimaka musu, mu taimaka musu, mu sauƙaƙa ma su challenges da wahalan da suke cikin nan. Bari mu dan ba su wani package kadan kadan mu taimake su. Babu. Ka san mai yayi tsada, mutane tafiya a cikin angwani ya ragu. Wani ma da yana tafiya a keke napep, yanzu ya daina, yana tafiya a kafa. To wani ke tafiya kafa yawanci sun karu. To aikin keke napep da suke yin nan ya koma baya kashi kamar kashi 50. Yanzu ka ai motoci ma da yawa ba sa yawa kan titi. Ai ka je jihohin nan ka duba, da kada ganin motoci 100 suna yawo, yanzu motoci sun kai 30 da suke yawo, 70 din sun ajiye yawancin motoci. To haka keke napep da suke abin nan ma haka, saboda ba fasinja.
Amma
Akwai fa wani da bakin shi cewa tun da safe bai samu fasinja ba. Na haɗu da shi kamar ƙarfe 11 da wani abu, yana yawo ne bai samu fasinja ba. Yawon da yake nan mai yake kashewa. Shi yasa matasan Borno nan yawanci sun bar Maiduguri cikin Borno, sun je Algeria, sun je Chadi, Cameroon, sun je Niger, Sudan, Mali.
Duka neman aiki.
Neman aiki, kuma kashe su ake yi. Akwai wani kwanan nan nace ya wane, na buga mishi, nace wane ni a ba na gani wane fa. Yace ayya, ya rasu. Yace mun taya, yace ya je Algeria ya gama, yana kan zuwa, a cikin mota suna tafiya haka an samu su bom a sama, kashe su. Can da na jikina ya mutu, na yi mishi addu'a a lokacin. To wannan fa hisab kwanan nan kuma akwai yaron da ya je ya ɗauka wayan maman shi, baya da kuɗi, ya je riƙa wayan maman, ya sayar da wayan maman nashi, ya tafi Algeria. Ba a ji labarin shi ba har yanzu, ko an kashe shi ko yana da rai ba a sani ba. To irin wannan hisab.
Wato kuncin rashin aikin yi da ke da kai har ya sa matasan duk suna ficewa daga.
Akwai kuma, ka tuna, akwai abin da Borno State gwamnan ta yi, abin da ake ce mishi job bank, wanda data ne suka karɓa na mutanen da suka yi karatu da kuma wanda ba su yi karatu ba, wani irin hanya za a yi musu abin nan. An tattara.
Duka formal da informal kenan.
Formal da informal, an tattara an ajiye. Wannan har zuba labarin shi ba, ba a ce komai ba har yanzu akai.
To dakta, daidai wannan lokaci wani kira
Kuma ka sani kuma ka sani, bayan haka akwai abin da ake mishi informal sector nake magana yanzu. Informal sector nan, ka sani akwai mutanen da suna tura wheelbarrow su yi nan su yi nan. Wani ma zai je idan sa wani gefe idan faki haka idan sayar da kayan shi, ana korin su. To ina za su shiga? Shi yasa suna barin gari. Kuma ka je mutanen da suke aiki yanzu fa ba promotion.
In ko an yi promoting naka matakinka ya haka ne.
Wai kana magana duka a jihar Borno wannan abin ke faru?
Wannan abin da ke faruwa nan yawanci Eh, misali kana matakin level 10, a kai ka level 12.
Ma'aikaci a yi mai promotion.
In an kai ka level 12, ana baka salary na level 10. Kuma in ka tashi barin aiki, sai a yi amfani da level 10 ɗin nan a baka gratuity da pension naka.
A biya ka benefit ɗinka, haƙoƙin.
An yi adalci a nan? An yi adalci ma mutanen da suka bata lokacin su suna aiki shekara 35 ko shekarun su ya kai 60 60? Abin da yake faruwa kenan a Borno. To hakan da yake faruwa nan shine za a samu zaman lafiya ta ina, ta yaya?
To wane kira za ka yi daidai wani lokaci ga masu ruwa da tsaki a jihar Borno da shi mataimakin shugaban kasa da shi kanshi gwamnan Zulum game da irin wannan tauye haƙƙi da ake?
Kana gani wayannan mutane za su ba da goyon baya? Ka duba gwamnan jihar Adamawa, gaskiya ya ƙoƙari kwanan nan. Na gani a media, a labarai cewa mafi kankanta fenshin da zai biya ma wanda suka bar aiki 50,000. Haka ne ya yi kyau. Kaga wannan zai raya al'umma sosai, musamman wanda suka bar aiki. To bari in ga maka, a Borno har yanzu akwai wanda suka karɓa 6,000, 8,000 a fenshin. To kana gani a rayuwa na yanzu nan, wanda ya bar aiki, musamman malamai makaranta, ya koyar shekara 35 ko yana aiki shekarun shi kai 60, ana biya shi fenshin 6,000, ina da matansa da 'ya'yansa ina za su shiga? Ba ya zama ya shiga bara ba? Yake an ce zama dan bara ai. To irin wannan mutum wani irin tunani zai maka ya ce zai maka building state din?
Bayan ya sadakar da ƙarfin shi,
Zai maka building state din? Wayannan mutane wanda suka yi aiki shekara 35 ko 60, ban da wayannan kuma akwai wanda kuma 'yan kasuwa suna da shaguna haka, wanda an bi cikin Maiduguri nan, cikin Borno nan, yawanci sun sani wanda nake magana sun sani. An bi shago-shago an ɗauka sunaye da akawun nan masu za a musu tallafi. Har yanzu shiru, ba a yi musu tallafi ba. Kaya ga shago, sun sa kaya a shago ba mai siya saboda abubuwa sa lalace yanzu.
Tattalin arziki ya yi ƙasa
Ya yi kasa, ba wai babu ba ne kwata-kwata, akwai din, amma ya koma baya kashi kamar 70 haka.
saboda tsadar abubuwa.
Sadan abubuwa. To shi yasa kuɗin da suke biya na shago ma ya ishe su. Kullum su zo su koma ba abun nan. To irin wayannan mutanen, tallafin kuɗin mai nan fa akwai hakkin su a ciki fa, wanda ba yi musu komai, an bar su kai a kara zube.
To Dakta, cikin minti 3, wani kira gare ka ga mataimakin shugaban kasa da shi gwamnan Zulum da ma gwamnati mai zuwa da masu ruwa da tsaki a jihar Borno na ganin a yi sauri sauri a magance wannan matsala?
A gaskiya abin da zan fara shine mataimakin shugaban kasa, His Excellency Kashim Shettima, shi ya kawo Zulum, gashi nan kuma Zulum kuma ya kawo gwamna wanda ya zama candidate a wannan party na APC. Abin da ya kamata a yi shine fa, musamman matasan da suke zuwa Algeria da Maimuna, ya kamata a nema ma matasan na aiki. Yanzu wanda matasan nan yawanci abin da ake ce mishi mentorship nan ba su samu ba. Ba wanda zai ajiye da su ya ajiye musu fa rayuwanku na zuwa can ɗin fa bai kamata ba, ga inda akwai ba wani gangan. Kaga akwai gap a tsakanin wanda sun zama successful da kuma wanda suke kan tashiwa matasa. Matasan da suke kan tashi na akwai wanda suka yi karatu, akwai wanda ba su yi karatu ba. To wanda suka zama fa wani abu a cikin society, a cikin tafiyan nan, ya kamata su zauna su ce musu fa mu fa ga inda muka yi a rayuwarmu, ya kamata ga inda za ku yi, ga inda za ku yi. Ba wannan kwata-kwata. An bar su da iyayensu, kuma yawanci iyayen ma ana cikin talauci, su da kansu ba san abin da ya kamata su yi ba. Sai su ce masu iyayensu ba mu fa ba za mu iya zama nan ba. Sai su ce to Allah ya baku albarka, Allah dawo da ku lafiya. To suna gani yaro ɗaya biyu sun zo a cikin 10, ɗaya biyu ya je zan samu wani abu kadan in sun zo sai su ya kuma ku je, sai ji hankalinsu.
Duk sai ya ja hankalinsa.
Ka sani abun da ɗaya ya kamata ka sani fa, zuwan da suke in nan da biyu na can da nan akwai bambanci. To kuma in sun je can ɗin fa, su fa foreigners ne, ba 'yan kasa ba ne ba.
Komi yana iya faruwa.
Komai yana iya faru.
Ko a dawo da rai ko ma mutum ya ƙi dawowa.
Shi yasa kuma in sun zo nan ɗin nan kuma ya zama musu daban. To fa akwai matsala fa.
Saboda tun daga safe har dare ba aiki.
Ba aiki. To ya kamata fa wannan muna time bomb ne fa, ya kamata su sani fa, ya kamata su tashi su saya A zauna da matasan nan wanda suka yi karatu da wanda ba su yi karatu ba, a samu wani irin hanya za a bi. Wannan fa ya zama dole fa ma gwamnoni na arewa gaba ɗaya da kuma shi vice president da yake shine a arewa yanzu shine number one a Najeriya, shine number two, shine a arewa number one. Shi ya zauna da gwamnoni ba ko sun ki so kun so, ya kamata a samu hanya.
To dakta, lokaci yayi. A madadin shi Dr. Girma Kyari, ni Yahaya Hassan Iyata da na gabatar da wannan shiri, da kuma shi wanda ɗauki nan shirin, Alhaji Musa Kurra Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjon Kaduna Najeriya, nake cewa mu kasance lafiya.